Bismillahirrahmanirrahim. Bakar Isaya, babi na 3. To masu saurari dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ta kama kumatun da ta ce iya ta ce bani da kyau ai. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ai ke kyakkyawa ce sosai. Miƙewa Ummi ta fita daga ɗakin tana leƙa baƙon ɗan magen da yake wasa a tsakar gida. Mariya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Baban Ummi, kana ganin Ummi za ta iya samun miji ta yi aure?" Ya kalle ta ya ce, "Me yasa za ki faɗa haka, kina mahaifiyarta? Ke ma kin fara biye wa surutun mutane na cewa ‘'yarmu ba ta da kyau, mummuna ce? Ba haka bane ba, abin yana taɓa ni sosai da sosai. Har malaman su Ummi su da za su tsawatar wai har su a cikin tsokanarta. Babar su Magaji wai har da cewa Alhassan yana kiran Ummi da biri, kuma ta faɗa suna dariya. Jiki a sanye ce, "Biri kuma? Cin mutuncin ya kai haka? Wallahi Mariya, Ummi ba mummuna bace ba, tana dai da duhu ne. Kuma ƙwayar idon ta ce da ba irin tamu ba, amma ba mummuna bace ba." Mariya ta numfasa ta ce, "Ni ba wannan ba. Duk wanda ya ci zarafin Ummi na san ba ni na halicce ta ba. Amma abin da yake damuna, a zamanin nan yarinya ta kai mutuncin ta ɗakin aure ya ta ƙare. Ina ga idan Ummi ta samu miji gaya mata za mu yi ga abin da ya same ta. Idan mun gaya masa waye shaida, babu tabbacin a lokacin dukkaninmu da muka sani muna raye. Idan kuma muka rufa, zai yi mata kallon mutuniyar banza. Ummi ta san abin da ya faru da ita mummunan abu ne. Ina tausayawa yarinyar nan abubuwan da suka bibiye rayuwarta. Ina tausayawa ƙalubalen da za ta fuskanta, watakila bana nan a lokacin balle na taya ta kwasar raɗaɗin. Amma ina tausayawa Ummi. Idan bata samu miji mai tawakkali ba, za ta fuskanci wulaƙanci. Wa zai so mini Ummi tsakani da Allah ya karɓi kaddarar da same ta? Wallahi baban Ummi ba zan yafe wa yaron nan ba. Ya cuce ni, ya cutar da rayuwar Ummi. Ko idan ta ƙara girma za ta manta oho. Har yanzu bata yadda na bar ta a ɗaki ita ɗaya ba, an cuce ni." Ta yi maganar kuka mai ƙarfi yana ƙwace mata. Balarabe ya ajiyar zuciya yana jin ɗaci a zuciyarsa ya ce, "Wallahi Mariya, ni kaina abin nan yana ci mini zuciya. Ba yadda na iya, mahaifiyata ta riga ta yi mini kandagarki. Ƙetare maganar tana iya shafar mu baki ɗaya, amma insha Allah ina sanya ran Allah ba zai wulaƙanta Ummi ba. Don Allah ki yi haƙuri Mariya, wallahi idan kina kukan nan sai na ji kamar na bijirewa umarnin iya. Na ɗau matakin abin da aka yi wa Ummi." Ta share hawayenta ta ce, "Kar ka yi haka, aikin gama ya riga ya gama. Ko ka ɗau mataki, wannan wani miƙi ne a zukatanmu da ba zai taɓa warkewa ba." Ya yi shiru ya zuba wa Mariya ido, shi kansa ya san Mariya ba ƙaramin haƙuri take yi ba. Yanda take zama da shi, tsakaninta da shi babu wata matsala. Amma azabar wahalar da take a gidan duk ta rame ta yi duhu. Soyayya kirki ba a samun sakewa su nuna wa juna saboda azabar iya. Ihun Ummi suka ji hakan ya sanya suka yi rige-rigen fita tsakar gida da gudu. Ummi suka tarar da Alhassan ɗan wurin Saminu ya tattara gashin Ummi ya murɗe shi a hannunsa. Jijiyoyin kanta sun mimiƙe duk ta gigice. A guje Mariya ta ƙarasa ta hankaɗe shi ta ƙwace Ummi da ke kuka. "Alhassan, me Ummi ta yi maka kamar ɗe mata gashi haka?" Cikin fitsara yaron ya ce, "Ɗan magen mu take mana wasa da shi." A fusace Mariya ta ce, "Kuma saboda zalunci ka rasa me za ka yi mata sai izaya da gashinta? To waye ya ce ta taɓa mana magen mu? Ana ta neman sa." Cikin zafin rai Mariya ta ɗauke Alhassan da Mari. Sai da Balarabe ya waro ido. Tura ta fara kaiwa bango, wani irin zalunci ne haka? Ummi fa ya ce ba baiwa ba, wallahi duk wanda ya kuma dokar mini ya sai na ci ubansa. Dama a ciki nake da kai, na samu labarin kana ce mata matashiyar biranya. Uwarka ce mai kama da biranya ba ita ba. Wayyo Allah na iya, a taimake ni ta kashe min ido, wayyo Allah na iya. Alhassan ya wage baki yana kwarmato. Ba komai ya hana Balarabe ta buga komai ba face sanin idan ya iya fitowa ba ƙaramar tijara za ta yi ba idan ta fito iya. Kuma ƙarshe su za ta ɗora laifin. Buje a hannu iya ta fito daga banɗaki tana faɗin, "Menene haka? Kashe yaron zaki yi, me yayi miki?" Alhassan ya kwashe ƙarya da gaskiya ya gaya mata. Ta kuwa hawo sababi, Balarabe kana tsaye take neman yin kisan kai? Shikenan an taɓa ‘yar gwal sai ta yi yunƙurin cire masa ido. Duk ɗawainiyar da ubansa yake yi a gidan nan. Wace irin ɗawainiya ce baya yi da ku? Wasu lokutan ba har ciyar da kai yake yi da iyalan naka ba? Da baka ganin kowa da mutunci sai su? Saboda zuciyarka ta riga ta mutu. Baka da amfani, ka kashe zuciyarka ka auri mai ƙashin tsiya. Baka da komai sai sokanci da son mace wadda maganar ta fitawa.
Tunda tana baka abin da bana baka. To ka yi ƙoƙari ka kashe mata ɗa. Wallahi duk matakin da ya ɗauka a kanku babu ruwana, ko da kuwa wurin hukuma zai kai ku. Cikin takaici Mariya ta ce, wato iya saboda baban Alhassan yana da kuɗi shine ɗa. Da idan aka ɗaukar masa mataki da ba za ki hana ba. Ummi ce da aka keta wa haddi ba ya ba. Iya Allah fa, cikin hanzari Balarabe ya girgiza mata kai. Cikin ɗacin zuciya ta koma ɗakinta. Ai da ka barta ta ci gaba da gaya mini magana, ta tabbatar mini da bata da tarbiyya. Kai banda ina tsoron Allah da wallahi tuni na saka ka sake ta. Ko Allah ya sa ƙofar arzikinka ta buɗe. Idan ya sauro ka allo falla fallan mata mu samu ta haifa mana masu kyau, kadara irin arziki. Bai ce wa iya komai ba ya shiga ɗaki ya tarar Mariya ta rungume Ummi tana aikin kuka. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu ta yi masa alamar ya rabu da ita, haka ya ƙyale ta ya fice. Har ya tafi kasuwa tunani yake yi ko haya zai nema ya tashi ya bar gidan. Ya san ba iya ce kaɗai ke da haƙƙi a kansa ba, iyalansa ma na da haƙƙi a kansa, kuma suna buƙatar walwala. Amma iya ta takura su da yawa kuma ya san ba zai iya biyan haya ba. Kuma duniya za ta zage shi. Ya kasa zama da matarsa ya fifita iyalansa a kanta. Haka ya ta tunani ba tare da samun mafita ba. Mariya ma wuni ta yi tunani da zancen zuci. Ita kanta ta san bata isa ta tafi gida ba, ta ce ta yi yaji saboda takuwa uwar miji ba. Ba babanta ba yayyanta maza kawai sun ishe ta. Ba za su goya mata baya ba. Don ko hirar take musu idan ta je ganin gida sai a ce uwa ce a wurinta, idan haka ne dole ta mata biyayya. Gidansu irin iyayen nan ne masu kashe 'ya'yansu su raya na wani a gidan aure. Saboda dattaku don gidansu gidan malamai ne. Kuma ko kusa ba za ta iya gaya musu cewar an yi wa Ummi fyaɗe ba. Saboda ita kanta da take da hayagagar rashin biwa Ummi haƙƙinta. Tana yi ne saboda abin yana damunta. Musamman nunawa da ake yi ‘yar kamar ba ta da amfani saboda babanta ba shi da kuɗi. Insha Allah Ummi sai ahalin nan sun kwanta a kafaɗarki. Allah ya nesanta ki da talauci ya baki ikon cin jaraba wannan da ni da ke baki ɗaya. Allah shi ya san dalilin da ya sanya yi ki a haka, kuma ya jarrabe ki. Allah ya baki mai kula da ke ko ba na raye. Haka ta wuni cikin kuka da damuwa. Rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ummi ta cika shekaru 6 a duniya sai dai bata sauya zani ba. Domin kuwa gorin yau daban na gobe daban haka iya ke yi. Akan cewa Balarabe baya iya tsinana komai a gidan, komai shine koma baya. Haka zalika Balarabe ya fara tunanin miƙewa ya nemi kuɗi ko don sama wa iyalansa farin ciki da kwanciyar hankali. Musamman 'yar ƙaramar yarinya nan da aka mayar da ita tamkar wata halitta daban. Yau suna kwance da daddare tare da Mariya ya ce, Maman Ummi kin san wani abu? Ta ce a'a. Ina ga 'yan kuɗaɗe na da nake tara zan je birni in ga abin da zan iya yi. Ko Allah ya sa na samu arziki. Mariya ta kalle shi ta ce baban Ummi, baka yadda da yadda Allah ya ijiye mu ba? Na san babu daɗi abin da iya take yi maka, amma dai ka yi haƙuri da barin garin nan, ka tafi yawon neman kuɗi. Raba bawa da arziki sai mutuwa. Don Allah ka yi haƙuri. Ya gyara kwanciyarsa ya ce maman Ummi, tunda abin nan ya faru da Ummi ji nake tamkar ina kan wuta. Gidan galibi duk maza ne, tana cikin haɗari. Sannan ki duba ki ga yadda ake yi mata a gidan nan. Ɗazu fa suna tafa da yarinyar nan da take ɗaukar ta tafi da ita Islamiyya. Yara suna tsokanar ta bakar tukunya mai ƙyalli. Baki ji zuciyata ba wallahi yanzu haka bani da burin da ya wuce na tashi na bar gidan nan. Da na yi tunanin ko Kano zan je wurin Yaya Hashimu idan da wata hanya da zai ɗora ni akan kasuwanci, to kuma bana son na je na ɗora masa ɗawainiya. Kuma kin ga shi ɗan boko ne, iya ta ce sai na bi su Rabi'u kudu neman kuɗi. Bana son yin nesa da ku. Amma na fuskanci idan na ci gaba da zama a haka wahala za mu sha. Mariya ta nisa ta ce to ni dai dan idan ta ni ne. Wallahi baban Ummi zan ci gaba da haƙuri, komai lokaci ne. Amma duk abin da ya shafi umarnin iya babu ruwana a ciki. Allah ya taimaka ya bayar da sa'a. Ummi kan za ta yi gwagwarmaya wadda sai dai mu bata gudunmawa, ba za mu iya tare mata ba. Insha Allah komai zai zo da sauƙi kuma zai wuce. Umman mu za ta rayu cikin farin ciki, Allah ya sa, ya amsa mata da amin. Abu kamar wasa iya ta dinga yi wa Balarabe kwarmato akan lallai ta yi magana da Rabi'u makwabcinsu. Lallai ya nemo kuɗi ya bi shi Lagos. Ya ɗora shi akan hanyar neman arziki. Bashir ba shi da kuɗin da aka ce ya tanada, don kuwa Rabi'u cewa ya tanadi 100,000. Harkar fawa yake a Lagos, ya je ya koya masa. Ya ce wa iya ba shi da halin kuɗin nan. Ta ce ai dama ba za ka yi su ba. Allazi babu wanda ya karto jakadancin talauci zuwa duniya.
Ko ka je ka tambayi Ilyas ko Sagir ga Saminu ko Yahaya, tunda su masu zuciyar nema ne, kuma ba a rasa nono a gira ba. Su baka aro mana. Bashir baya son dalilin da zai sanya ya keta billansa ya nemi alfarmar 'yan uwansa saboda yadda ba sa yi da shi. Amma bisa ga umarnin iya ya tambayi Sagir aron kuɗi. Amma ya kada baki ya ce in ara maka kuɗi ka biya ni da me. Gaskiya ba zan iya ba, kuɗin nan masu wahalar samuwa. Na baka in yi sadakar dole, gaskiya a'a. Ka yi haƙuri kawai. Ya ji ciwon abin da ya masa amma ya dake ya gaya wa maman Ummi. Ita kanta Mariya abin ya yi mata ciwo. Abin da iya take musu ya sanya ta tsane ta, duk da ita ta haifi mijinta. Tattara samirinta har da zobanta da aka saya mata lokacin aure ta sayar. Sai ganin ta yi da kuɗi, don ita kanta wulaƙancin da ake yi masa yana ba ta haushi. Ya dinga yi mata faɗa akan sayar da kayanta da ta yi. Ta ce idan har tafiyarka zai sanya iya farin ciki a daina wulaƙanta mu. Ka tafi kawai, Allah ya tsare. Ya riƙe hannunta ya ce na gode Mariya. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairin sai ya ƙara miki haƙuri. Kada Allah ya sa ni ci amanar ki ko a yanzu ko a gaba. Ubangiji Allah ya kula mini da ku. Haka ya dinga zuba mata addu'a kamar ta yaye masa gaba ɗaya matsalolinsa. Saura kwana ɗaya ya tafi da ya shiga ya fita. Sai ya yi masa addu'a ya sanya masa albarka da ita Ummi. Da daddare Mariya ta shirya masa kayansa a wata jaka tana ta yi masa addu'a. Ya zura mata ido yana kallon ta, wai wannan kallon fa. Da za a ce in nuna matar aljanna a duniya zan nuna maman Ummi. Ta yi murmushi ta ce za ka fara ko? Allah ba wasa nake ba amaryata. Ta kwashe da dariya ta ce ko ba amarya ba. Da wannan ‘yar tamu nake amaryar in zo in fara tara kayan ɗakin auren Ummi. Wai waye ga maman amarya? Ranar auren Ummi ba zama. Yayi dariya ya ce ke ma ɗin yaushe aka yi naki auren kike hango auren Ummi na. Insha Allah sai ta yi karatu mai zurfi. Allah ya sa kan na tafi ɗin nan akwai rabo a cikin nan. Ummi ta samu ɗan uwa. Amin ya Allah, ni kaina ina son jariri wallahi. To Allah ya bamu mai amfani, ya bani kuɗi na halal na wadata ku mu yi farin ciki. Amin, amma yanzu ma alhamdulillah. Ai kuɗi ne ba su ne farin ciki ba. Sosai suka dinga hira tana ce masa banda kallon matan Yarabawa idan ya tafi Lagos. Ya dinga yi mata dariya. Har ta yi bacci amma shi ya kasa bacci, ya tashi daga kan gadon ya koma shimfidar Ummi da ta yi nisa a baccinta sosai. Ya kunna fitila yana kallon ta san bai ga munin ‘yarsa ba da mutane suke faɗa suna zuzutawa. Ya dinga shafa gashin Ummi yana kallon ta. Mariya ta yi juyi ta hango shi ta ce baban Ummi, ko saka maka ita zan yi a jakar ku tafi, wannan ƙauna haka? Ya yi murmushi ya ce ko yara nawa zan haifa Ummi ta daban ce a zuciyata. Ina ƙaunar yarinyar nan. Mariya ta ce to kar dai Ummi ta mamaye ko ina a zuciya a rage mini wuri. Ya yi murmushi yana ci gaba da kallonta. Jiya Ummi ta ga hasken fitila ɗan razana ta yi saboda har yanzu bata manta yadda aka yi mata fyaɗe ba. Dan daren da aka yi mata fyaɗe ta tuna da ƙarfi ta ce baba, ya ce na'am Ummi na. Kai ne? Ta yi magana tana shafa fuskarsa, eh Ummi na. Ta ce to, ta ci gaba da limshe ido za ta koma bacci. Ina ƙaunar ki Ummi na. Allah ga ‘yata da matata, Allah ka kula mini da su. ‘Yar kyakkyawa ɗiyata. Ya yi maganar yana jan kumatunta, Ummi ta ɗora hannunta akan nasu tana murmushi. Ta ci gaba da baccin. Washe gari da zai tafi soro suka raka shi, ji yake tamkar kar ya tafi. Amma yana fatan idan har tafiyar tasa za ta zama silar walwalar iyalinsa, gara ya tafi. Sai da iya ta fara maganganunta na rashin mutunci a gaban mutane, tana neman yi masa tijara sannan suka rabu ya tafi. Kwanaki 3 da tafiyar baban Ummi kewa ta ishi Ummi da Mariya. Sai dai tafiyar tasa bata sanya sun samu sassaucin jaraba da masifar iya ba da gore-gore. Gashi a lokacin waya bata yawaita ba. Don haka ba wanda ya san halin da wani yake ciki. Bai fi sati 2 ba da tafiyarsa abin da ya bar musu duk ya ƙare. Gashi abu kamar wasa muraran yara ke ci gaba da cin zalin Ummi. Ga farmaki da Idris yake ci gaba da kai mata. Lokaci-lokaci da wasu daga samarin gidan, don ma yanzu ta yi wayo sosai da sosai da ta gansa sai gudu. Cin zali a wurin 'yan samarin yaran nan maza tamkar sun samu sa'ar su. Saboda tana mace abu kaɗan sai a kai mata duka. Ko a yi mata wata izayar, ko a gida ko a makaranta. Saboda ana ganin Ummi tamkar sokuwa kuma babu mai tare mata da Mariya ta yi magana iya ta yi kanta da tijara. Dan abin da ya rage a hannunta ta fara fanken sayarwa saboda ta samu abin juyawa. Amma sai da iya ta cinye jarin da cin bashi tare da tila mata ayyukan da za su hana ta sana'ar. Abubuwa fa suka fara yi wa Mariya da Ummi yawa. Duka ko ta ina, wani ta iya karewa wani ta kasa, sai dai ta yi kuka ta gaya wa Allah. Tana tsakar gida tana wanke-wanke ta samu da ƙyar ta ji ga Ummi garin kwaki. Bayan ta dawo daga makaranta tana sha. Ta ji hayaniya ta yi yawa a waje.
Bata damu ba, ta ci gaba da aikinta. Da gudu Alhassan ya shigo ya ce, "Babar Ummi, albishirinki." Ta kalle shi ta ce, "Albishirina kuma menene?" Wai baban Ummi 'yan fashi suka kashe a hanya za su taho gida daga Ikko. Wani irin jifa Mariya ta yi da kwanon hannunta. Ta miƙe a gigice, jikinta na wata irin tsuma. Zuciyarta na bugawa da saurin gaske, amma ta kasa magana. Miƙewa Ummi ta yi ita ma tana bin su da kallo. Iya da fito a gigice ta kunduma wa Alhassan ashariya. Ya ce, "Uban waye ya gaya maka haka?" In ji wani ɗan iska. Ilyas da Saminu ne suka shigo, fuskokinsu babu walwala. "Ku gyara wurin da za a shigo da Balarabe, Allah ya yi masa rasuwa. Tun safe muka tafi ɗauko gawarsa." A gigice iya ta ce, "Ƙarya ne, ban yadda ba. Ya za a yi a ce ya mutu? Balaraban ne ya rasu? Waye ya kashe shi? Ya aka yi aka kashe shi?" Sagir ya yi sallama tare da Idris ya ce, "A ina za a kwantar da shi idan an shigo da shi? Ana jira fa." Mariya ce take abin kamar mafarki, addu'a take, Ubangiji Allah ya sa mafarki ne. Allah ya sa ba mijinta ne ya mutu ba. Allah ya sa ba babban umminta ne ya mutu ba. Magaji ya shigo da tabarma ya shimfiɗa. Aka yi sallama tare da 'yan sanda da Rabi'u da suka tafi tare. Aka shigo da gawar Bashir tana ta digar da jini. Nan da nan gida ya cika da jama'a, ihu sai ihu ake yi. Iya ma sai ihu take, tana kururuwa tana kuka. Kai da gani ka san jahilci ya sami gindin zama a wurin iya. Saboda yadda take ihun ta shiga uku ta lalace. Jiki na rawa Mariya ta saka hannu ta buɗe mayafin da aka rufe gawar Bashir. Fuskan nan fayo kamar yana bacci. Kamar inda ya yi wanka ya fito haka gawar take. Ga kirjinsa inda aka harbe shi, jini yana ta zuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Mariya take tunanatawa tare da fatan Allah ya saukar mata da nutsuwa da dangana. Ummi ta shafa fuskarsa tana faɗin, "Baba ka tashi. Baba ka tashi daga bacci, mama tana kuka." Cikin haɗe rai Sagir ya yi wa Ummi tsawa ya ce da tashi. Sa'adatu ta ce, "Haba baban Auwalu, tausaya musu mana." Mutane suka cika gidan dankam saboda mutane sun san Bashir sosai. Mutum ne na mutane mai matuƙar haƙuri da girmama mutane. Sai ajiyar zuciya kawai Mariya take yi tana rungume da Ummi. Aka shiga da shi ɗakin iya aka yi masa sutura, sannan aka ce su je su yi sallama da shi. Har a lokacin Mariya ta gaza zubar da hawaye, sai wata irin ƙuna da zuciyar take yi mata. Abu kamar wasa Bashir shi kenan an yi an gama, rayuwar ta ƙare. Duk da yarinta ta Ummi, amma ta san idan an mutu ba a dawowa. Ta yi kuka idan ta duk ya kumbura, ta dinga taɓa shi tana, "Baba ka tashi. Ka ce za ka sai mini ‘yar tsana in yi addu'a ka samu kuɗi, kullum ina yi maka addu'a." Mariya kam zuba wa gawar ido kawai tai tana kallon ikon Allah. Wai Bashir ya mutu. Sa'adat ta ce, "Mariya, ki riƙe yarinyar nan, za a shigo a ɗauki gawar." Mariya kamar sokuwa don kamar ma ba ta iya gane me ake cewa. Aka zo aka ɗauki gawar Bashir ana ta iface iface. Ummi ta riƙe ƙafar Saminu wan mahaifinta. Da suka ɗaga gawar tana wani irin kuka, amma babu tausayi ko imani ya ingije ta ƙasa suka yi waje. Allah sarki, bata karya ba ta sake bin su tana faɗin, "Ku dawo da baban, zai tashi fa, bacci yake yi." Surayya wadda take yar autar su Bashir ta riƙo hannun Ummi tana kuka, ta rungume ta tana ta rarrashinta. Gida ya cika da jama'a ana ta gaisuwa. Mariya kuwa ta samu gindin bishiyar da ke tsakar gidan ta rakuɓe. Ta yi shiru ba ta cewa komai. Ita kaɗai ta san azabar da zuciyarta take yi mata. Bata san hawa ba, bata san sauka ba, ta ji muryar iya na bala'i cikin mutane. Dama ya za a yi mutuwar ta dame ta? Ai dama ba dan Allah take zaune da shi ba. Kalle take kashe ko kuka bata yi ba. Alhalin ita ta takura lallai tafi neman abin duniya. Ya zo ya wahalta mata. Wallahi ban yafe miki ba. Daram gaban Mariya faɗi jin abin da iya ta faɗa na ƙarshe. Mutane suka shiga sallar lami. Surayya ta ce, "Haba iya, haba iya. Baki san kukan zuciya kowanne ƙuna ba? Gara ke kin iya yin kukan, ita kaɗai ta san me take ji a zuciyarta. Da can bata ce tafi neman kuɗi ba sai yanzu. Dama Allah ya yi ajalinsa a can zai same shi." A nan ta mayar da faɗan kan Surayya, wanda hakan ya tilasta mata yin shiru. Wasu suka goyi bayan iya saboda makira ce, wasu kuma suka goyi bayan Mariya. Kowa ya san kusan halinta ɗaya da mijinta, ba sawa ba fitarwa. Akwai haƙuri da juriya musamman a zamanta da iya. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, abu 10 da 20 ga raɗaɗin mutuwar mijinta. Ga sharrin da iya ta ƙulla mata. Wai ita ce sillan mutuwarsa. Ita ta hura masa wuta ya tafi neman kuɗi. Ta rasa mai ta tsire wa iya take yi mata wannan azababbiyar ƙiyayya. Saboda kawai tana auren ɗanta. Abin da ba haka take yi wa sauran surukanta ba, kuma dukkansu babu wanda yake yi mata biyayyar da take yi mata. Kawai ta canfa ta cewar ita ce mai farar kafar da ta toshe masa hanyar arzikinsa. Ya kasa gaba ya kasa baya.
Gashi ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Mariya, yana matuƙar son ta da ƙaunarta. Ko fuskanta iya ta yi sun yi mu'amala aure ta ga sun yi wanka, to wunin rana haka za ta wuni cikin ɓacin rai da tashin hankali. A wurin iya ta dinga ƙirƙiran mata laifi kenan, tana ci mata mutunci. Ta rasa wannan masifar, ga uwa uba Ummi sunan kishiyarta ne da ita. Wanda hakan ya sa ta ƙara tsanar Ummi. Ga 'ya'yanta sun riƙe ta uwa, abin da ta dama su suke yi, amma tana masifar kishi da uwarsu. Washe gari da azahar dangin Mariya suka dira a Jigawa. Suka zo gaisuwa, haka zalika Yahaya yayan Bashir da yake birni. Shi ma ya zo ta'aziyya, ya ji mutuwar Bashir ba kaɗan ba. Abin ya girgiza shi don kaf cikin 'yan uwansa ko wanda suke ciki ɗaya ba sa shirin da suke yi da Bashir. Saboda biyayyarsa yana matuƙar girmama shi. Yana son Ummi kasancewar sunan mahaifiyarsu ne da ita. Marigayiya uwar gidan Malam Hashimu. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.